Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Hukumar Hizba ta kama bokanya Karaba irin ta labarin Kiriku wacce ta bayyana a garin Rimin Gado a nan Kano. Har ma ta ce ana mata kira daga sama a kuma ba ta magani zuwa ga al'umma. Ana zargin wani SA na wani kwamishina a nan Kano da sanya hannu yana kwakkwaɗa wa ma'aikata mari a wani salo na kafi mai kora shafawa. Kotu ta aike budurwan nan da matashin da ta ɗauko sojan haya zuwa kurkuku wanda ake zargi sun zo kwalejin fasaha ta Kano da adda tare da sassaran malami a ka. Ga maga Allah wai ɓarawo a hannun mata. Wata mata ta yi amfani da kisisina da kuma yin amfani da soyayyen nama wajen kama wani ɓarawo. Waɗannan da ma wasu na nan tafe a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na Inda Ranka wanda masalan magana kan ce ka sha kallo. Za mu faro shirin ne da labarin bayyanar wata tsabibiyar bokanya a can garin Rimin Gado a nan Kano. Galiban dai al'ummar garin sun ce wannan bokanya ta yi kama da bokanya Karaba ta labarin Ƙiriƙu, domin kuwa ta bayyana ne da wasu hatsabiban maganganu da ta ce wai tana ji daga sama da ake bata umarni wai ta raba magani da al'umma. Yanzu dai aka dubun dubatar mata ne da masu neman sa'a wajen bokaye suke cincirun don zuwa wajen wannan bokanya Karaba. Ko da yake dai bayan samun wannan labari, kwamandan Hizba na ƙaramar hukumar Rimin Gado bai fai ƙasa a gwiwa ba, domin ku ya ka abin gaba zuwa hedikwatar Hizba da ke nan Sharaɗa. Har ma muƙaddashin babban kwamandan Hizba na jihar Kano, Dr. Mujahideen Aminuddin, ya ce sun tashi muƙarrabansu tare da tafko waccan bokanya. Har ma Malam Mujahideen ya ce an mata ruƙiyya kuma baƙaƙen aljanu sun bayyana a kanta. Ga dai ƙarin bayani daga Malam Mujahid.
Yau cikin ikon Allah, wanda wancan satin muka samu labarin bullar wata mace wai bokanya, wacce ƙauyen suka ɗauka a Rimin Gado, suka ɗauka wai tana magana da Allah subhanahu wata'ala. Za ka je wajen taimako a wajenta, sai ta yi wata magana ta ce subhanahu wata'ala, daga nan sai a gaya maka magani, kuma sai a yi maganin. Mutane sun ɗauka mujarrabi ne ana yi, an samu waraka. Wanda muka gano abu ne na shirka. Kwamandan local government na Rimin Gado ya kawo mana, muka ce to ya je ya zauna da iyayen gari da hakimi da dagacin wajen da limamin wajen da limamin Rimin Gado, wanda alhamdulillah aka zauna aka samu maslaha, wanda babu abin takaici. Bacin an gama da ita ta faɗi tana ta shure-shure, aljani ya fito ta ce kure ne. Aka zo duk ta gama wannan birgima birgiman nata, aljanan suka ce to shikenan, tunda ba a so za su daina faɗan subhanahu wata'ala, amma a bar su ci gaba da bada magani. Wanda abin haushi, bacin an gama an hana ta komai da komai, an je an mai da ita ƙauyen su, sai ga 'yan ƙauyen nan sun taru sun fi mutum 100, wai suna jiran ta bada magani, wai taimako take yi.
Da ƙarshe dai Malam Mujahideen ya ce a wannan Juma'a to a can fa za su yi Juma'a domin dai yi wa al'ummar garin wa'azi, duba da yadda suka fara karɓar wahayin shaiɗan na wannan mata.
Duk da aka ce mutum boka yake, tsafi yake, aljanu yake amfani da shi, shirka ce, babu kyau, bai halatta ba a musulunci. Wanda alhamdulillah yanzu mun dakatar da ita, mun kafa mata doka, mun sa yan Hizba a gidan za su tsare mana gidan, wanda insha Allah gobe za a je ƙauyen a musu huɗubar juma'a akan irin bin waɗannan abubuwa na camfe-camfe, abubuwa na tsafi, abubuwa na bokanya, abubuwa na boka, na tsafe-tsafe, wanda duk abin haramun ne, wanda abin duk ya taɓa musulunci.
To Allah ya kiyashe mu da kururuwar Iblis. Yanzu kuma sai kotun majistiri mai lamba 32 da ke zamanta a Noman's Land ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Abdulaziz Muhammad Habib, inda 'yan sanda so gurfanar da matashiyar ɗaliban nan da take karatu a kwalejin fasaha da ke nan Kano. Wato dai matashiya Khadija Hassan Ɗorayi Ciranci, inda ake zargin wannan matashiya tare da sojan gonarta da ta yi haya mai suna Khalid Hussein Baffa ɗauke da wata adda sun shiga kwalejin ilimi tare da sassara wani malami. 'Yan sanda dai sun gurfanar da su bisa kunshin tuhumar da ta hada da haɗa kai domin dai aikata laifi da samun su da shiga cikin ƙungiyar 'yan daba da kuma shiga ba tare da izini ba da kuma yunkurin kisan kai, inda jami'in kotu Ibrahim Magaji ya karanto musu tuhumar su, amma dai dukkaninsu sun musanta.
Duk da cewar kotun ba ta da hurumi, hakan ya sanya ta aike da su zuwa kurkuku har zuwa ranar 27 ga watan biyu domin sake gurfanar da su a gaban kotun. Haka kuma kotun ta sake karanto wa shi sojan hayar da Khadija ta gayyato, wato Khalid Usaini, tuhuma ta biyu, inda ake tuhumarsa da mallakar makaman kare dangi wanda ya amfani da su ya sassara wancan malami aka. Amma kuma ya amsa wannan laifi na biyu, kuma tunda kotun tana da hurumi ta kuma sanya waccan rana domin ci gaba da sauraron wannan shari'a. To Allah Ubangiji ya kiyashe mu da faɗawa tarkon shaiɗan. Ita kuwa rundunar 'yan sanda ta ƙasar nan ta fara bincike kan wani kwafaral ɗin ɗan sanda wanda ya ci gaba da aikinsa bayan ya yi ritaya. A wani salo mai kama da ritaya is not taya. Wakilinmu Nafi'u Salisu Gurkana da ci gaban labari.
An kama Linus Monday, tsohon ɗan sanda mai mukamin inspector kuma ɗan Najeriya, bisa laifin gudanar da bincike kan ababen hawa, duk da cewa ya riga ya yi ritaya daga aikin ɗan sanda. Rahotanni sun bayyana cewa tsohon jami'in ya ci gaba da gudanar da aikin bincike na tsayawa da duba mutane ba tare da izini ba. Lamarin da ya jawo hankalin hukumomi har ya kai ga nasarar samun cafke shi. Hukumar 'yan sanda tana ci gaba da gudanar da bincike kan lamarin don gano ainihin dalilan da suka sa tsohon ɗan sandan ya ci gaba da wannan aiki bayan ritayarsa.
An gaida ɗan mutan Gurka da kuma rahoton ka ne za mu tsahirta mu leƙa ofishin 'yan talla ƙarƙashin Alhaji Aminu Bello. To marabanku. Yanzu kuma sai wani rikici da ya ɓarke a ma'aikatar gona ta jihar Kano, inda ake zargin wani SA ya fi mai kora shafawa. Domin kuwa an ce irin discipline ɗin da yake a wannan ma'aikata lamarin fa sai wanda ya gani. Domin ku a safiyar yau ne ya ci gaba da nuna mulki da izza, inda ake zargin ya samu tsohon ma'aikaci ya kwakwaɗa masa mari har sau biyu, sannan kuma ake zargin ya jikkata wani ma'aikaci. Guda daga cikin ma'aikatan da wannan SA na kwamishinan gona ya jikkata ya yi wa wakilin Nasiru Salisu Zango ƙarin haske.
Yau kamar ƙarfe 3:15 wani haka dattijo ya shigo yana koma ganganin me yake cewar yana so ya ga kwamishina. Sai ya hangi kwamishina ya taho ya je duba wani abu a cikin ministry. Da ya hange shi sai ya je, shi kuma wannan Abba Zizu yana bayan kwamishina. Da ya ga kamar alamun magana zai wa kwamishina irin ba izini, sai ya ture shi. Shi kwamishina ya yi gaba. Da ya ture shi ya bi mutumin nan, dattijo ne, yana ta dukansa har waje, yana zaginsa ya ci kwalarsa. Sai ya dawo, sai ya samu wasu suna bakin gate irin ma'aikata ƙananu, sai ke ce musu duk wanda ya kuma bar shi ya shigo mana sai ya masa kaza kaza. Ni kuma ina zaune duk ma ban san me yake faruwa ba. Sai ya zo kusa da ni yana cewa da wani, kuma har da ku ko kun san wannan mutumin? Miƙewa ne sai na ce wane mutum? Wallahi yau na fara ganinsa, ban san ma me yake. Kan na kai wannan magana ya yi min mari guda uku wanda wallahi fiye da shekara 20 ba da yamma sai da na kusan tangaɗawa. Yanzu ɗin nan kunnen nan na dama ba na ji, saboda haka nake nema a nema min haƙƙina.
Barista Usain Ahmad Makari shine shugaban gungun lauyoyi na Attabiyan Chamba a nan Kano. Ya ce za su tsaya wa wannan mutum har ganin an bi masa haƙƙinsa bisa wannan cin zarafi da wannan SA masa.
Mun ƙudiri aniyar cewa za mu rubuta takardar ƙorafi mu tura ga jami'an tsaro don su binciki wannan al'amari, don a duba gani akwai cin zarafi a ciki babu ko babu, don a bi masa haƙƙinsa. Gaskiya in har abin da ya faɗa ya tabbata haka, akwai matuƙar barazana a matsayina wato rayuwa ta siyasa, a ce ma'aikaci lokacin da yake gabatar da aikinsa a zo a ce an masa irin wannan abu na wulaƙanci da cin zarafi, wanda ba wani abu da za mu iya ɗorawa a kai har sai mun gabatar da takardar mu ta ƙorafi a rubuce zuwa ga hukumomin 'yan sanda.
To kan wannan batu dai wakilin namu Nasiru Salisu Zango ya yi ƙoƙarin ganawa da wannan SA da jin dalilinsa na zama powerful SA a wannan ma'aikata. SA ɗin ma na kwamishina da kuma jin matsayin shi kansa kwamishina, to amma dai haka mu bai cimma ruwa ba. Muna kuma ci gaba da dakon samun balansin ɗin wannan batu. To a jiya ne dai shi ma dai kwamishinan kasuwanci Shehu Wada Sagagi ya kai ziyarar jajantawa ga 'yan kasuwar Ibrahim Taiwo Road, wanda ibtila'in gobara ya tashi a 'yan katifa, har ma ake zargin gobara ta haifar da gagarumar asara. Har ma a yayin wannan ziyara ta jaje da shi kwamishinan ya je a madadin gwamnan jihar Kano, Ya umarci 'yan kasuwa da su rubuta gagarumin asarar da suka yi domin dai samun tallafi daga mai girma gwamnan jihar Kano. Zaharaddin Sirajo shine mataimakin shugaban ƙungiyar 'yan katifa ta Ibrahim Taiwo. Ya yi godiya da sa albarka bisa kulawar da gwamnan jihar Kano ya yi wa 'yan katifar.
Abin da yake tafe da mu shine mu yi wa mai girma gwamna godiya a bisa yadda ya turo kwamishinan kasuwanci ya yi mana jaje a kasuwa da kuma irin alkawarin da ya yi mana na zai taimaka a wannan ɓangaren da abin da ya shafa na gobara. So shine muka zo mu masa godiya kuma mu jinjina a bisa yadda ya bada ƙarfin gwiwa ga yadda abin ya faru. Wannan ne ƙara tabbatar mana da yadda shi kansa mai girma gwamna ya damu da al'umma da kuma irin kishinsa ga al'umma, musamman duk abin da ya faru na ibtila'i yana da ƙoƙarin ya turo da wakilci.
To da fatan Allah kiyaye gaba. To su ma dai al'ummar unguwar Sabuwar Gandu a nan Kano sun nuna damuwarsu bisa halin ko in kula da suke zargin kamfanin rarraba hasken wutar lantarki ya nemi su, wato KEDCO. Al'ummar unguwar Sabuwar Gandun sun bayyana cewa yau kusan shekaru 3 kenan ba su ga gilmawar wuta ba, lamarin da ya sanya unguwar ta samu kanta cikin halin dukun dukununin rashin wutan hasken lantarki. Hatta masu bohol bohol da ke taimakawa da ruwa su ma dai sun fara gajiya. Don haka al'ummar unguwar Sabuwar Gandun suka shigo tare da roƙon gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf da ma sauran masu faɗa aji da aka musu ɗauki da kuma sabuwar transformer.
Sunana Hassan Sale, wanda aka fi sani da Hassan Lakshara. Hakikanin gaskiya muna buƙatar transformer a cikin unguwa saboda yanayin matsalar wuta da muka shafa shekara 3 ba mu da ita. A yanzu gaskiya matsatsalu sun mana yawa a unguwa saboda harkar ruwa. Zaka ga kullum idan ba wuta burtsatse ya lalace, babu wuta, yara suna ta gararan ban neman ruwa a unguwa. Saboda haka ga azumi na zuwa, dan Allah muna mai kira ga mai girma gwamna da ɗan majalisar tarayya ɗan Kawu da sanatan Kano ta tsakiya Rufai Sani Hanga, taimaka dan Allah su duba halin da al'ummar Sabuwar Gandu suke ciki domin su kawo mana tallafi a wannan transformer tamu.
To a shirye-shiryenmu na gaba ma ji ta bakin kamfanin rarraba hasken wutar lantarki da KEDCO. Yanzu kuma za mu sake komawa kotu inda 'yan sanda sau gurfanar da wani matashi da ake zargi da haura gidan wata mata domin yin sibaran na baye. Ƙarshe dai ya bige da cin soyayyen nama kuma aka kama shi. Wakilin Amin Abdu Baka Noma na ta ci gaban labarin da ma wani.
Bayan samun nasarar daƙume shi wanda ake tuhuma, wato Sani Haruna Kawo, aka gurfanar da shi a gaban kotun shari'a musulunci da ke fagen Alluna ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Umar Lawal Abubakar da zakwashin tuhumar shiga waje ba da izini ba da kuma sata. Lawan gwamnati Barista Zardin Mustapha ya karanto masa kunshin tuhume-tuhumen kuma nan take amsa laifinsa. Kotu kuma ta kafa masa shaidan kirari ta kuma aike da shi zuwa gidan gyaran hali har zuwa nan da sati 2 domin yi masa hukunci. Ana zargin sa da zuwa gidan wata mata a unguwar Kawo, ya haura gidan ya kuma kwashe mata kayanta na sawa, daga bisani ya ga soyayyen nama ya zo na dinga lunkumawa a baki, nan take aka jiyo burintunsa aka daƙume shi. A wani labarin kuma daga kotun shari'a musulunci da ke Kiru ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Aliyu Yahaya Muhammad Kura aka aiki da wani mutum da ake zargin sa da sojan gona zuwa wajen 'yan sanda domin faɗaɗa bincike. Tun da fara mutum mai suna Usman Abdullahi Darazau ya zo kotun ne inda ya buƙaci kotu ta sahale masa ya kai wata mata takardar sammaci. Ya kuma ce shi ma'aikacin babbar kotun shari'a musulunci ce mai lamba 1 da ke jihar Bauchi, inda ya buƙaci a kai wa matar mai suna uwar marayu mai kayan gado a cikin garin Kiru saboda ana tuhumarta da karɓar kayan sata da kuma cin amana. Bayan haɗa shi da ma'aikacin kotu sun je sun zo da matar, daga bisani aka lura takardar kiran ma akwai kurakurai a cikinta. Haka kuma an yi masa tambayoyi a gaban wannan kotu, a nan ne aka gano sojan gona ne. Daga bisani mai shari'a Aliyu Yahaya ya buga alƙalin kotun ta Bauchi, shi kuma ya ce ba ma'aikacinsu ba ne, hakan yasa aka mika shi wajen 'yan sanda domin faɗaɗa bincike.
To an gaida Baka Noma, daman an ce komai girman gona akwai kunya ƙarshe. A ɓangaren mu na neman taimako kuma filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta Shamsuddin Sirajo. Shamsuddin Sirajo dai ina fama da lalurar ciwon kansa kuma aka yi masa transfer zuwa asibitin ABU Zaria. Yanzu haka dai ana neman a taimaka masa da kuɗi kusan naira miliyan 2 da za a kula da shi a can asibitin na ABU Zaria. 'Yan uwansa sun ce ba su da wannan kuɗi. Da fatan bayan Allah za a tara agaza. Sai kuma takardar wata ɗaliba ita ma da ta samu gurbin karatu a kwalejin FCE da ke nan Kano kuma tana shekarar ƙarshe. Wani ɗaliba tana neman ku taimaka mata da kuɗi naira 57,900 a matsayin kuɗin registration. Da fatan za a tara agaza musu gaba ɗaya. Kafin mai sallama, gidauniyar AA Rano da ke tallafawa marasa lafiya da magunguna da ma'aiki ta ba wasu mutane magunguna su uku waɗanda suka nema a shirinmu na Inda Ranka ta hannun Malam Yahaya, babban jami'i na hukumar Hizba a nan Kano. Fatan Allah ya saka masa da alkhairi. Da fatan Allah ya ƙara ɗaukaka AA Rano ya taimake shi da ma sauran masu taimaka masa, amin.
Duka duka kuma a nan shirin Inda Ranka zai ɗiga haya a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kuma dukkanin abokan aiki Amin Abdu Baka Noma, Samira Sa'adu Zakirai da ke zaman jagorar shirin. Abraman Hamisu na Madina da Abraman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sada ni da ku. Ni kuma Yusuf Bala Abdallah nake cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.